Halatta 'yan jihar Kano taimakon mu yake yi, saboda yana kwato mana dukiyar mu ce inda aka salwantar da ita a banza a wuta. Na Honorable Jamilu Yahaya Zidan Gama.
To Honorable.
Ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa.
Honorable, a daidai wannan lokacin ana gudanar da ruguzau a jihar Kano. Shin ya kake ganin wannan ruguzau ɗin?
So wannan ruguzau da ake yi a jihar Kano, wanda mai girma gwamna His Excellency Abba Kabiru Yusuf yake yi, Ramadanan gwamna, daidai yake yi.
Ko me dalilin ka?
Dalili na na cewar mai girma gwamna daidai yake da wannan ruguzan ɗin da yake yi, ya kamata ma ya ƙara da cewar in ya ruguza ma wajen, ya kama ka, ya kai ka kotu, kotu ta hukunta ka. Ko da kurmawa ka tafi sati 1, sati 2, an ja ma kunne, gobe wata gwamnatin ba za ta ƙara siyar ma da waje ba bisa ƙa'ida ba, ta siyar ma da waje haka je ka ɗora gini.
To kana ganin wannan abin da ake ba a yi gaggawa ba ne?
Ba wata gaggawa. Su 'yan jihar Kano, naji ana tare wasu 'yan tsirari a jihar Kano suna ta raɗe raɗin cewar wai ba daidai gwamna yake ba. Daidai yake yi. Taimakon 'yan jihar Kano ake yi, al'ummar jihar Kano su ake taimako, saboda dukiyarsa ce aka salwantar musu da ita. Gwamnati mai murabis wadda ta shure muka ci ƙasa da ƙasa ta salwantar musu da ita. To yanzu ko duk ɗan jihar Kano ya kamata ya yi murna da wannan abu da Excellency Abba Kabir Yusuf yake yi, don taimakon ɗan jihar Kano yake. Mu 'yan jihar Kano, mu halatta 'yan jihar Kano, taimakon mu yake yi, saboda yana kwato mana dukiyar mu ce inda aka salwantar da ita a banza a wofi. An salwantar da ita, ma'ana mutum da ya yi gwamna ya ɗauki dukiyar Kano, dukiyar 'yan jihar Kano, ya raba ta gado tun kafin ya mutu, da shi da matarsa da 'ya'yansa. Kakwa yanzu Abba Kabir Yusuf Allah ya kawo shi, yana kwato 'yan jihar Kano hakkinsu a wajen wa'annan mutanen. Wani wajen ma sai a ce wai, sai a ce ba wai ba na ɗan gwamna bane, ba na gwamna bane, ba na gwaggwa bane. To mun yadda ba nasu bane. To amma an haɗa baki da su, daman ta bayan gida aka danka musu, aka ce aka kira ɗan kasuwa, aka sayar musu da waje ko aka ba su waje, aka ce an ware musu wani fasantar daga ciki, su dinga ikirarin wajen nasu ne. Ƙarya suke, wajen ma ba nasu bane. Mu mun sani na wa'annan azzaluman mutanen ne.